Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya aike da saƙonni masu zafi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. A ranar 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 ne uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a Remi Tinubu ta kawo ziyara jihar Kano domin buɗe wata makaranta. To sai dai a mahalarta taron akwai sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda sarkin yake fuskantar matsi dangane da waɗanda suke tunanin cewa ya kamata a ce an sauya shi da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu saboda zamani da ya zo na harka ta siyasa. To sai dai da wannan matsi bai hana sarkin na Kano ya samu dama ga uwar gidan shugaban ƙasan ba, inda ya aiki da saƙonni ga mai gidan nata, inda yake cewa yana da buƙatar idan ta je ta sanar da shugaban ƙasa cewar al'umma wato na Najeriya suna cikin kunci da matsi da yunwa, don haka akwai buƙatar gwamnati ta duba talakawa domin ku su ne suka zaɓe ta, su san me ya kamata su yi domin talaka ya ji daɗi, domin kuwa su ake mulka. Wannan bayanai sun haifar da cece-kuce ƙwarai da gaske, amma daga bisani wata ƙungiya ta yaba wa sarkin na Kano bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi ya wakilci al'ummar. Ana sa ran cewa waɗannan kiraye-kiraye da sarkin na Kano ya yi za su je ga kunnuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kai tsaye ba tare da firgici da tsoro ba. To biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar mu ta ERA Digital domin samun wani sabon labarin.